أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai magana har kullum Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, mai ba da magunguna da tsirai da itatuwa domin samun nasara da dacewa a cikin wannan al'umma tamu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓa mana, ya sa mana shi a cikin kyawawan ayyukanmu, da kuma yafe mana kurakuranmu, ya shiryar da mu zuwa, ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Muna roƙon Allah ya mana haka ba don halinmu ba. To mata, bincike dai na ƙara yi kuma magunguna suna ƙara fitowa. Ita ma wannan matsala na lura ita ma tana ɗaya daga cikin abar da take haddasa kashe aure da kuma kawo rashin zaman lafiya matuƙa, domin matsala ce wadda idan mace tana da ita, ita kanta ba ta samun natsuwa. Ita ce matsalar buɗewar gaba ga mata. Wasu tun daga wajen haihuwa wannan matsala za ta same su, wasu kuma saboda rashin kiyayewa da muka yi magana a baya na zama a kan tiles ba pant, na yawo da kwanciya haka da yawo ba takalmi da dai makamantansu. To ita ma wannan matsala mun lura ba ƙarama ba ce domin tambayoyin da suke zuwa a kai. To ga haɗi guda biyu da zan ba ku mata sai ku jaraba, kuma muna roƙon Allah ya sa a dace. Haɗi ne guda biyu, ku saurare ni da kyau saboda tambayoyinku. Haɗin farko zan faɗe shi da abin da ake haɗa shi. Haɗi na biyu shi ma zan faɗa da kuma ababen da ake nema. Na farko haɗin miski. Haɗin miski. Abin da za a nema shine za a samu bagaruwa, 'ya'yan bagaruwa, sai a samu alif, alif wanda ake ɗan sa shi a cikin ruwa. In ruwa yana da datti za a ɗan ɓalla a sa shi, duk dattin da ke cikin shi za a ga ya sauka ƙasa. Sai a haɗa su guri ɗaya. Idan aka haɗa su guri ɗaya sai a dafa su. Da alif da bagaruwa su za a haɗa a dafa su dahu sosai. Bacin sun dahu za a zuba miski a ciki idan ya sha iska. Idan kika dafa daidai gwargwado ya dahu sosai sai ki sauke shi. Idan kika sauke shi sai ki bar shi ya sha iska, ya yi ɗumi ba wai ya sanyi ba cancan kuma. Sai ki ɗauko miskinki, ja kike da shi ko fari kike da shi, sai ki ɗauko shi daidai gwargwado sai ki ɗan zuba a cikin wannan ruwan bagaruwa da alif da kika dafa. Sai ki riƙa kama ruwa da shi. Duk lokacin da za ki zagaya to ki tabbatar kin samu wani guri musamman wanda da wannan ruwan ne ya zamanto za ki riƙa tsarki kina kama ruwa da shi. Idan kika haɗa za ki ɗan dafa shi da yawa, ki sa shi a flas ko wani guri wanda ba zai samu matsala ba, ba abin da zai yi in zai kai kwana 5 ko 10. So abin da aka fi so shine in za ki kama ruwa ki ɗinɗima shi. So in kika ɗinɗima ya zamanto yana flas, kamar yadda na sha gaya muku mata da yawa koyaushe suna da flas ɗin da suke kama ruwa, misali wanda ruwan ɗumi ne a ciki. To in za ki kama sai ki zuba daidai yadda za ki kama ruwa sai ki ɗiga alif ɗin. In kuma kina ganin za ki iya zubawa alif ɗin a ciki ki bar shi, shi ma in kika zo kawai sai ki yi shi ma la ba'as za ki iya yi. Wannan kenan haɗin matsi na farko da bagaruwa. Sai wani haɗi da aka gano shi aka kuma binciko shi, shine haɗin idon zakara. Ƙwayoyin fararen su za a wanke.
Idan aka wanke su, za a zamanto an daka su. A daka su su yi luƙui su zama gari tunda dama fari ne. Sannan sai a kwaɓa da zuma. A kwaɓa da zuma shi wannan idon zakaran da aka daka sai a kwaɓa shi da zuma. Idan aka kwaɓa da zuma sai mace ta yi matsi da shi a gabanta. Bayan kamar awa ɗaya bacin ta yi matsi da shi ya yi kamar awa ɗaya yana jikinta sai ta je ta wanke. Kina ɗan kwaɓawa kaɗan da zuma kina yin matsi da shi. In son samu ne a ce kin yi kamar na sati 2. In dai matsala ce ta matsi da kuke zuwa kuke ta sa wasu ƙasa da wasu abubuwa yana ba ku matsala, to ku gwada wa'annan guda biyu. Insha Allahu za a samu waraka kuma za a samu natija. Ina muku fatan alkhairi. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Kuma idan kika aiwatar kika aikata kika ga kin samu nasara kin samu dacewa, to ke ma ki sanar da wata. Domin baki san ima inda za ki samu ladarki ba. Muna muku fatan alkhairi, sai mun haɗu a wani mako.